Masu kallon mu da sauraron mu, a nan mun zo, a nan ne aka zo muhallin da za a rufe ita wannan muzahara na 10 ga wata, wanda aka sani da cewa muzaharan Ashura. Yanzu kai tsaye muna tare da na'ibin wakilin uwar da'irar Samira, wato Malam Umar Uba, yanda za mu ɗan tattauna da shi na minti 1 zuwa minti 2 haka, wanda za mu tambaye shi. Insha Allah malam, masu kallo sauraro su ka farka ka zo ka bayyana musu sunanka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد سائر العالمين، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah yau ce rana ta 10 ga watan Muharram, wanda wannan rana rana ce ta juyayi da takaici da damuwa da duk wani masoyin manzon Rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam, masoyin zuwan gidan Annabi Rahama sallallahu ta'ala alaihi wasallam, saboda abubuwan da ya faru a wannan rana wanda sammai da ƙasai da sauran halittu suka koka ranar da abin ya faru. Wannan ya zama sunna wanda manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta kan duk irin wannan rana ɗin, ya zama kenan a zauna a yi juyayi, a karanta abubuwan da ya faru da shi da iyalan gidansa a filin Karbala. Wannan shi ne dalilin da ya sa muka fito nuna ma al'umma da tunatar da su akan abin da ya faru a wannan rana, domin su ma su taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam juyayi. Sannan kuma wannan zikira Imam Hussein alaihi salatu wassalam wata makaranta ce mai girman gaske wacce take koya mana yanda ake kau da dukkan nau'in zalunci ta hanyar juriya da sabati da sadaukarwa kuma da tsayuwa kyam a kan mizani. Kamar yadda idan mun karanta tarihin Imam Hussein alaihi salatu wassalam, musamman a filin Karbala, irin wannan yana irin matakan da ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya kafin wato ainihin a kwama tsakanin wannan, wanda sai da bai gama yanke ma azzalumai uzuri ta hanyar saurara da neman dama akan ya kauce masu bashi dama ya nufi duk inda zai nufa. Suka hana shi, suka ce lallai ba a sinki, sai dai ɗayan biyu, ko ya miƙa wuya ga azzalumai ko kuma ainihin su kashe shi. Kuma ya tabbatar da cewa Allah ta'ala yana cewa wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar. Sai ga cewa lallai karkata da miƙa wuya ga azzalumai wannan shiga wuta ne kai tsaye. Wani Imam Hussein da haka sai dake ya ce to mafita kawai shine ya zama kenan ya tsaya ya ainihin tabbatar da cewa tawaye ga azzalimi wannan wajibi ne, wannan kuma sunna ce ta annabawa waɗanda suka gabata. Haka wannan sunna ce wanda Imam Hussein alaihi salatu wassalam ainihin ya bar mana, kuma da ita ce insha Allahul azim za a kawo canji na kau da zaluncin duniya baki ɗaya da izinin Allah maɗaukakin sarki. Wannan shine abin da ke faruwa a wannan rana. Saboda haka muna fatan Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin waɗanda za su ɗauki fansar Imam Hussein alaihi salatu wassalam a magada Yazidawan wannan zamani ɗin. Muna fatan Allah ta'ala ya azurta mu da shahada da hanyar dakewa da tsayuwa akan jagora Allama Sheikh, akan tafarkin jagora Allama Sheikh Zakzaky, domin ainihin mu kawo ƙarshen zaluncin wannan duniya ɗin. Wannan shine muradin kuma wanda ne da ya sa muka fito kenan. Allah ta'ala ya ba mu juriya.
Na'am, malam, kasantuwan ko ce 'yar tambaya ne haka, kasantuwan a jiya shi gwamnan jihar Kaduna ya ce ya haramta zanga-zanga a faɗin jihar Kaduna gabaki ɗaya. So sai kuma a yau muga kun fito. Shin menene bambancin ita wannan muzahara da kuma wanda ya hana jiya?
Ai shi zanga-zanga ya ce, kaga kila zanga-zanga ita ba addini ba ce, mu kuma addini ne muka fito. Wannan muna koyi da manzon rahama ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda idan mutum ya karanta tarihi lokacin da manzon Allah, akwai abubuwa guda biyu irin wannan da ya wakana a zamanin manzon Allah. Na farko, lokacin da Allah ta'ala ya saukar da suratul Bara'a, wanda ya aike da jagoranci cewa je a isar da ita a shelanta ta, wanda bayan an tafi sai mala'ika Jibril ya sauka ya ce shi ne zai isar da saƙon ko kuma wani daga jikinsa, wanda ya tura Imam Ali alaihi salatu wassalam ya ce maza maza ya je karɓi saƙon, kuma ya je karɓi wannan saƙo, ya je ya isar da wannan saƙon ta irin wannan abin da muke yi. Sannan abu na biyu, idan mutum ya karanta tarihi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe Makka, aka yi fatahu Makkata, shi ma ya tabbata cewa an yi irin wannan abu. Saboda haka mu wannan abin da muke, mu ba zanga-zanga muke ba, addini muke yi.
Saboda haka kuma babu wata doka da ta hana addini. Wannan dalilin sa kenan kaga mun fito domin mu gabatar da abin. Muna yi ne domin neman kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki da isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan doron ƙasa din.
Na, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da shi Malam Umar Uba, wato kuma mu sana'i.
Jirgin mu da ya zo Karbala wucewa.